Ki mamakin gani na ko kin yi tunanin ba zan dawo ba, ko kin tuna maganar da muka yi ta ƙarshe? Idan kin manta, bari na tuna miki. Na raba ka da kowa naka, dangi, yan uwanka da duk wani jin daɗi na rayuwarka. Ka je can ka yi rayuwarka irin ta mutum mara inganci, rayuwar kunci da wahala. Wace amsa na baki a lokacin? Ya ɗora. Na faɗa miki zan dawo, komai dan daɗewa zaki girbi abin da kika shuka. A yau gani a gabanki bayan tsawon lokaci na dawo, ba zan taɓa barin ki ba, ko zan yi spending last kobo ina akan ki, wani alƙawari na ne. A yadda ta ga yana magana ta san tabbas ƙarshen ta ya zo, amma ya aka yi haka bayan Madugu ya bata tabbacin babu abin da zai iya karya shi, abin da ya yi a tsakani babu wanda isa ya karya shi? Akil na tsaye ya rungume hannunsa yana kallon ta. Jejiye ta shiga yi tana neman inda za ta yi. Idan lokacin Ummi ta wani irin nishi nishi mai matuƙar firgitarwa, da gudu suka yi kanta, hakan ya ba wa Hajiya Mira damƙar guduwa. Kofa ta yi ta ji ta a rufe, kam alamar an shirya kenan. Da gudu ta yi ɗakin ta za ta shiga, nan ma a rufe. Wuri wuri ta tsaya yi tana neman hanyar guduwa. Babu wata hanya, sai kawai ta tsaya a falon ta ɗaura hannu a ka. Magana take ta yi amma ba sa jin me take ja saboda rashin murya. Duk sun rikice, musamman Arab da yake ganin kamar ganin shi ne ya haddasa hakan. Har lokacin kallon juna suke, babu wanda ya yi wani magana har suka samu numfashin da ya daidaita. Ajiyar zuciya suka sauke a tare, hakan yasa suka kalli juna. Akil ya yi saurin basarwa ya ɗauke kai kamar bai gani ba. Gefe ya samu ya zauna yana ƙura mata ido. Arab kuwa sai ya tsaya tsaye yana ƙarewa kowannen su kallo tare da share kwalla babu kakkauta. Ya rasa ina zai fara magana, gashi ko fuska Arkel ya ƙi ya bashi, yana haɗe yana juye kai. Can sai wayarsa ta yi ƙara, ya yi saurin ɗagawa. "Ina gida, ku shigo kawai." Abin da ya ce kenan ya datse kiran yana lanƙwasa hannayensa. Jin ana knocking ya sa shi miƙewa a nutse kamar babu wani abin da ke faruwa. Ya yi hanyar fita da sauri, Arab ya bi bayan shi. Hajiya Mira na ganin sa sun nufo ta su biyu ta sake rikicewa. Arab dai ko ganin ta baya sanyi, da gudu yayi kanta, hannu ya sa ya shaƙo mata wuya. Take idon ta ya fito wadda ta shiga kakari, hannu kawai take yarfewa cikin tsananin zafi. Daidai lokacin Zainab ta fito, ihu ta yi ganin abin da yake faruwa. Da gudu ta yi kansa, hannunsa take ƙoƙarin riƙewa tana ihu. Bai ko ji ta ba. Arkel da ya fasa buɗe ƙofar ya tsaya yana kallo, ganin zai mata illa ya sa shi ƙarasawa ya riƙe shi. Da sauri Zainab ta riƙo ta tana kallon ta, gaba ɗaya ba ta hayyacinta. Ɗakin ta ja ta tana kuka, sakin sai ya juya ya buɗe ƙofar. Police ne su uku suka shigo, biyu cikin su kaki, ɗaya babu, ɗaya mace ce. Hannu ya miƙa musu suka gaisa. Ta ina? Tana ina? Mu je sa. Har ɗakin Zainab ya kai su, ya sa hannu ya kwakwasa ƙofar. Gaban Hajiya Mairo ya faɗi, da sauri ta riƙe Zainab. "Kar ki buɗe don Allah." "Amma Mommy, me yasa? Me wai yake faruwa? Waye that look exactly like him?" Dalla karki ishe ni da tsinanniyar tambaya. Mafita kawai nake nema, ba zancen banza ba. Sake buɗe ƙofa aka yi, tashi Zainab sai kawai ta buɗe, ai kuwa sai ga 'yan sandan nan sun dira a cikin ɗaki. Wani irin zawo ne ta so Hajiya Mairo ta yi toilet da gudu. Riko ta macen tai tana cewa, "Ita ce sa?" Daga mata kai Arkel, "Yes, zo mu je da ke station, muna so zaki amsa mana wasu tambayoyi." "Na shiga uku. Mene wai? Menene haka Arkel? Ya zaka mu haka? Ka manta wace ce ni?" Kin magana yayi, magiya ta hauye tana turje turje. Tsaye yayi kawai yana kallon ta, ihu da haukan da take yi ya cika gidan gabaki ɗaya. Zainab na taya ta da kuka don bata san menene ke faruwa ba. "Dan Allah ka yi magana, kar ka bari su tafi da ni. Shirin nan nake yana kashe ni, ka yi magana don Allah." "Wayyo Alhaji, me na yi musu za su kashe ni?" Dan sake ta malam, ya faɗa hankali hankali ya furta, "Where is my wife? Ban gane ba, matarka kuma a ina?" Dan murmushe ya ce, "Sambo da Asase, Malam Lado, Nurse Latifat, Hajiya Turai." Zaman yan bori ta yi jin waɗanda ta ya ambata. Bai sake magana ba, ya juya ya bar ɗakin yana ƙoƙarin ƙin kallon Zainab. Har suka fito da Hajiya Mairo suka isa ta ƙeyar tana ta ihu tana turjaji, suka tura ta mota suka tafi. Ɗakin Ummi ya koma, a gefenta ya zauna ya sadda kansa ƙasa. Tana kallon sa, hawaye ne kawai ke bin fuskarta. Komai na jikinta na aiki, hannu, kafa, ido, har ma maganarta ta dawo, sai dai ba za ta iya wani ƙwaƙƙwaran yunƙuri ba saboda shekarun da yawa. Arkel ne ya buɗe ƙofar ya tsaya yana duba abu daga nesa. Ganin ba shi da niyyar yi masa magana ya sa ya taso. "Bro." Da sauri ya ce, "What? Baka gani ba ne? Are you not that happy to see me or what?" "Eh to, kusan haka ne. Amma right now ba zan iya baka amsa ba. Eh ko a'a, I'm very busy as you can see." Kallon sai da confidence yake masa magana, alamar da gaske dai bai yi wani mamakin ganinsa ba. Juya masa baya ya gaya masa duk abin da ya faɗa a zuciyarsa, amma ya fice. Kawai sai ɗauka ya kira Mustapha, yana ɗauka ya ce, "Man, ka sauka? Ina ta kiran ka baka ɗaga ba."
Ya gida, ya kowa? Alhamdulillah, wallahi komai lafiya. Namban malamin nan zaka turo min, ina so mu yi magana ji yadda za a yi. Kar ka damu, na sanar da shi komai, ya gama shiryawa, da jiran lokaci kawai yake. Yanzu insha Allah zan bari weekend zan je, sai mu taho Kanon tare da shi, duk da dai ya girma ga shekaru, amma a hakan za mu zo insha Allah. Alhamdulillah, you are indeed a true friend. Ban san me zan ce maka ba. All I know is shine insha Allah I will repay this kindness. Haba haba, kar ka damu, ka nutsu, komai insha Allah komai ya zo daidai. Don't stress yourself, kaji? Jinjina kansa yayi, shikenan, thanks, welcome. Ajiye wayar yayi ya duba Ummi. Ƙasa ya sauka ya durƙusa. Ummi. Ɗan jim kansa ƙasa ce, ban san da wani baki zan fara magana ba, ban san me zan ce ba. Don girman Allah ki haƙuri, ki yafe min. Hakika ban cancanci yafiyar ki ba, ban cancanci ki kalle ni ba. Don Allah Ummi na, ki yafe min. Kuka ne ya ci ƙarfinsa ya shiga yin sa wiwi daga hannunsa take tana magana a hankali. Bai ji ba saboda yadda yake kuka, sannan muryata ta bata fita sam. Haka ya yi ta yi tsawon lokaci kafin ya tashi, yana jin kansa na juya masa. Ya daɗe a zaune yana duba ko ina na ɗakin. Haushin kansa yake ji, gashi sam ya kasa sukuni, so yake su yi magana da Arkel ko ya ji sauƙin abin da yake ji. Turo ƙofar aka yi da gudu ta ƙarasa shigowa ciki, tsayawa ta yi tana kallon sa. Shi ɗin ma ita yake kallo, babu wani dalili ko abu da zai sa ta kasa bambance su. Tare suke taso, suka yi komai ɗaya. Miƙewa ya da ƙarfinsa, sai kuma ya tsaya yana kallon ta. A da babu wani shamaki zai rungume ta, sai yau ya ji kamar bashi da karsashi, ta ya ma zai iya fuskantar ta? Bashi da fuskar da zai iya kallon ta. Baki sake take kallon sa. Ya Bila, ya ja sunan yadda yake faɗa mata a da. Sai dai jin abin a kanta, wani irin yanayi ya zo mata, abubuwa da suka faru a baya suka taru a zuciyarta. Ta rasa a wani irin yanayi take. Yadda ta tsaya still tana kallon sa ya sa shi karasawa. Rungume shi ta yi ta saki kuka mai cin rai. Har cikin ransa yake jin kukan. Babu abin da ke masa yau a kansa sai tunanin halin da ya jefa kowa a kai. Sakinsa ta yi tana ja da baya. Moha, kai ne? Ashe zan sake ganin ka? Why, why? I'm so sorry, I'm so sorry. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Ya Bila, ya bayan rabuwa? Kin ga yadda abubuwa suka zama ko? Haka na tarwatsa komai, haka na yi da rayuwarmu. Da sauri ta ce, baka yi komai ba, haka Allah ya tsara, ni ce dai mai laifi. Ban kula da Ummi yadda ya kamata ba. Arkel shi kaɗai ne yake komai, babu wanda ya damu da halin da yake ciki. Me yake yi? Ina ya je? Me Ummi take buƙata? Wace irin rayuwa muka yi haka? Allah ya gani, ban san inda zan sayi da rayuwata ba. Ban san menene ya hau kaina ba. Bana jin komai a raina, ya Allah. Me muka aikata ne wai? Girgiza kawai yake yi. Ummi da ke jin su babu abin da take sai tsayar da hawaye. Duk abin da ya faru ita ce sila, ita ce musabbabin komai, gashi abin hakan ya jawo mata. Zainab na fita ta yi gidan Hajiya Mama, tana tafi tana kuka har ta karasa. Hajiya na ganin ta ta miƙe da sauri. Menene ya faru? Kuka ta saki tana magana. Ke dan ubanki kin zo kin sani a gaba kina kuka, uwar me aka yi miki? Ƙofa ta yi ta juya fuska ganin ta ƙi magana. Sake jan tsaki ta yi yadda kukan ke hawa mata kai, ta bugu tana cewa, kin tashi kin bani waje ko sai na kararaya miki kafa? Kin zo kin sa ana a gaba da shegen kuka, ke murya ba daɗi. Haba. Cikin murya kuka ce, mommy ce aka tafi da ita station. Ina ne kuma station? Dalla ki mun shiru. Police station fa, 'yan sanda ne suka tafi da ita. A zabure ta miƙe har tana kusan yadda zani. Yar me? Yar me kuma 'yan sanda ta gigice. Na shiga uku ni Indo. Me ya faru haka? Na shiga uku, ni ma ban sani ba. Sultan ya hau kwala mata kira. Daga nan ta soma kiran Rauda. Sai mamansu. A tare Rauda da maman tasu suka shigo, a tunaninsu wani abu ne ya faru. Ina abban su? Ai maza a kira shi, ba lafiya ba. Ba su tsaya komai ba, ba su tsaya tambayar neman ba a shi ba. Gaba ɗaya lamarin ya zama sai a slow. Rauda ta ruga ta ɗauko wayarta a ɗaki ta kira shi. A gaggauce ya ajiye abin da yake ya taho gida, yana fatan koma menene Allah ya sa ya zama cikin sauƙi. Hafiz ganin inna sun nutsu sai ya sadu da ya dawo, yana zuwa nambar Alkai ya nema.
Bai wani sha wahala ba ya samu kiran sai ya ce yana so su haɗu. Wajen magriba suka yi za su haɗu. Ranar duk abu ɗaya kawai Akel ke ta yi har wajen magribar bai rintsa ba, yana so ya tabbatar da abin da ya saka a gaba komai ya tafi daidai. Haɗuwarsu da Barista Nasir ce ta sake riƙe shi sosai. Ga shi a sasai da Sambo na tsare mara, har ma da shi kansa Malam Nadu wanda shi ne ya taimaka aka samu su Samban. Kansa ya ɗau zafi sosai, sai dai hankalinsa na kwance saboda ya san ya Nabila da Arab suna tare da Ummi. Duk wani abu da ya kamata su yi mata ya san za su yi. Mutum da yake jira ya ga yadda zai yi shine Alhaji da ake saka ran dawowarsa gobe. A inda suka yi za su haɗu suka haɗin, sai dai zaman jiran da Hafiz ɗin ya sha kafin ya zo. Bayan sun gaisa ya zayyana masa komai daga farko har ƙarshe. Jinsa kawai a kare yake har ya gama, sannan ya sauke ajiyar zuciya. Hannunsa ya sa ya lanƙwasa ya ɗan jingina yana murmushi dan shi kaɗai ya san manufarsa. Hafiz na kallon sa har ya gama, sannan yi masa godiya sosai, ya ce zai neme shi lokaci kaɗan. Maganar su Asasai kuma ya barta a hannunsa. Idan zai iya dawo da innarsa daga Gume babu abin da zai faru. Hakan suka rabu a daren. Ya juya ya koma kafin inna ta tada hankalinta idan ta lura baya nan. A yadda ya gaji gida ya kamata ya wuce, sai dai a yadda yake ji ba zai iya ba sai ya je ya ganta. Gidan ya nufa ya kunna ƙira'ar Sheikh Mahi. Lokaci-lokaci yana bi a hankali. A haɗaɗɗen flask sai Alhaji Rabiu aka zuba masa tuwon semo, miyar zogale. Gefe kuma coconut milkshake ne da yake ta tashin flavors mai kamshi, kankara da aka yi crushing aka wasa. Babban tray aka jera komai aka ajiye. Wanka Anti Maryam ta sa ta fara yi kafin ya zo ta shirya tsaf. Doguwar rigar abaya ta saka mai masifar kyau. An yi mata ado da wasu duwatsu farare kal da su masu matuƙar kyau da ƙalli. Ƙanshi kuwa da yake ba a magana, kamar an yi barin turare haka ko ina ya ɗau ƙanshi. Anti Maryam sai farin ciki take ganin yadda ta zage ta gyara kanta, gashi nan ta fito kamar kasace ta gudu. Tana nan zaune suna ɗan hira da Anti Maryam, duk rabin hankalinta na can ganin shiru bai zo ba. Wayar ta ta ɗai ƙara ne sa ta saurin jawowa, a tunaninta shine ganin ƙawarta Asma'u ce ke kiranta yasa ta ɗan ɓata fuska kaɗan sannan ta ɗaga. Maganar school da za su yi resuming ta yi mata. Suna cikin wayan kiransa ya shigo. Bata san sanda ta jefa Asma'u a hall ba ta ɗaga da sauri. Tana ɗagawa yana kashewa saboda ya ji busy. Samun kanta ta yi da katse kiran Asma'u ta sake kiran shi. Yana ɗagawa ya ce, "I'm out." "Okay, ka shigo to." Ki zo dai ki shigo da ni please. Ka shigo falon ɗazu. Ima please ki zo ki shigo da ni ko na koma. Ah, wait, I'm coming. Da sauri ta tashi, takalminta flat ta zura, ta riƙe wayarta a hannu ta fito. A cikin motar ta hange shi. Tsayawa ta yi tana mamaki. Nufinsa kenan ta ƙarasa, sai ta tuno ranar da ya zo ya sa ta dole ta je. Ta san yau ɗin ma hakan ce za ta kasance. Ƙarasawa ce ta buɗe motar ta hange sa. Yana hakimce ya manna kansa da jikinsa a kujera alamun gajiya. Idonsa a rufe yake. Da ya ƙaraso sannan ya buɗe ya ɗora su a kanta. Kallon tsafe ya mata, ƙamshin nan ya bigi hancinsa. Take ji ya nemi kaso 80 cikin 100 na gajiyar da ya kwaso ta ragu. Hannu ya sa miƙa mata, taimaka masa ya fito. Gefe ya matsa ta rufe ƙofar sannan ta ce, "Ina wuni?" Gaisuwar ki kenan ina wuni? To me zan ce? Kawai ya ce yana girgiza kai. Me zan ce dan Allah baki sani ba? Daga kanta ce, "Okay, bari ki ga what I prefer." Kafin ta yi aure sai ta ji ta yayi wai hugging ɗinta tight, irin mammoth hug ɗin nan. Lamo ta yi, zuciyoyinsu na karɓa saƙon kowace zuciya. Sai da ya daɗe sannan ya sake ta. "Na fi son irin wannan gaisuwar, ina wuni, kamar wata 'yar ƙauye." Dariya ta saka kawai. "I'm serious fa, na soke ina wuni." "To," kawai ta ce ta yi gaba don ta ga alamar jin magana yake sanyi. Binta yayi suka shiga ciki. Suna zama Anti Maryam ta sa mai aikin Rabi ta kawo kayan abinci. Tana ajiyewa ya zamo ya zauna yana tankwashe kafa. Babu ko kara ya hau bubbuɗe kwanukan, murmushin jin daɗi yana nuna gefensa. "Sako ki serving ɗina, ga yunwa ga gajiya, idan na ci sai ki min massage, kin ga idan daɗi ya min yawa sai kawai na ƙarasa lada na na kwana a nan a nan." Ta zaro ido. "Kina mamaki ne?" Ke dai ba na abincin tukuna, sauran bayanin zai zo daga baya. Da mamakinsa ta zuba abincin don bata taɓa tunanin shaka ba. Ya sake sosai da ita ɗan 'yan kwanaki nan, freely yake watso maganarsa babu wani kunya ko nauyi. Tana daga gefe tana kallon sa yana cin abincin yana lumshe ido. Ba ƙaramin daɗi tuwon ya yi masa ba. Daɗin daɗawa ƙamshin da ke tashi ta kowane lungu da saƙo na gidan. Ga ta ita kanta uwar gayyar tana ta so ta feso masa nata. Dukan wata damuwarsa ajiye ta yake a gefe a duk sanda yake tare da ita. A hankali a hankali.
Take shiga jikinsa, gashi har tana so ta yi masa shigar bazata. Wani abu mai kama da mayen ƙarfe ne yake fusgar shi zuwa gare ta. Babu tantama ko shakku ya san ta samu tarbiyya wadda ta yi wuya da ƙaranci a wannan zamanin. Sosai ya ci ya sha milkshake ɗin, ya masa daɗi ainin, cikinsa ya cika kamar zai fashe. Tsalle ya tashi ya hau yi, aiko Maryam ta samu abin dariya. Dariya sosai ya bata ganin yadda ta daddage tana dariya. Shi kuma tsallensa yake sosai. Ganin daga sai dariyar take sosai, sai ya ƙara kaimi wajen tsallen dan ba ƙaramin burge shi dariyar take yi ba. Sosai ta shiga dariya, shi kuma ya shiga tsallensa yana yi yana dariya sosai shi ma. Zama yayi yana fuskantar ta, sai da ta katse dariyar ganin ya zama serious, alamun magana yake so su. Hankalinta duka ta tattaro ta ajiye waje ɗaya tana ɗan gyara zama. Akan kafar ta ya jingine tasa, ya sa hannu ya ɗora kafaɗarta a saman tasa. Shiru suka yi na wani lokaci, kowa da abin da yake tunani. Shi ne ya fara karya shirin ta hanyar riƙo hannunta ya sa a nashi. Kaɗan kaɗan yake murzawa yana kallon hanyar kamar wani ne zai shigo. Ajiyar zuciya ya sauke ya ɗan ja baya kaɗan. "Kin san me?" Girgiza kai ta yi, ya janyo hannunta ya sa a cikin nata. "I'm so happy yau and it's because of you." An cire kanta sai ta kalle shi. "Yes, ke ce silar komai. Ko kin ɗauka ban san me yake faruwa ba? Ka sani dama, ka san komai? Na sani, da taimakon ki na sani. Ke ce fitila na, haske na ta sa na gane komai. I owe you a lot." Alhamdulillah. Maryam. Sai ta ji wani iri yar, saboda wannan shine karan farko da ya kira ta da sunanta. Idan sound ɗin ya fita, sai ta ji kamar ba a taɓa yi mata magana mai sanya daɗi irin ta ba. Samun kanta ta yi da sake narke masa har ba ta ji sosai irin ɗin nan ba. Taɓo ta yi ganin ya yi magana, sai murmushi take. Da sauri ta yi wayanci tana sinne kanta a jikinsa. Sai ta bashi dariya, yayin murmushi, sannan ɗago ta yana manna ta duka. Yana mata kuma duban tsanaki. "Yau na cika wani ɓangare na burina, ɓangare mafi girma a rayuwata. A yau na tabbatar da cewa mace ta gari ita ce silar komai. Alhamdulillah ya Allah, na gode miki. Me ya faru ne? Don Allah ka faɗa min." Sai kin kawo cin hanci na me? Bari na ga me. Tashi ki ga. Tashi ta ya ce, "Koma can jikin ƙofar." Koma tai tana facing ɗinsa. Kallon ta daga sama har ƙasa yana danne dariyarsa. Sai da ya ɗan ɓata da sannan ya ce, "To taho da gudu mu gani ko ki iya gudu." Gudu kuma? I, ni ba tsalle na miki ba? To in ba za ki gudu ba, yi min rawa. To na shiga uku, wallahi ba zan iya ba. Ai ko kin fasa jin albishir ɗin da zan miki. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, kaji? Na'am, dan Allah am iga fa. To shikenan. Ummi ta yi magana yau. Wayyo Allah, ai bata san ta zo gabansa ba, sai kawai gani ta faɗa kansa tana dariya. Daɗi ne ya kama shi ganin yadda take farin ciki. Bai san haka take ba, san ba haka ya ɗauke ta ba. Sai kawai ya tsaya yana kallon ta cike da sha'awa. Ita kuwa sai murna take, ta rasa inda za ta saka kanta. Sai da ya bari ta nutsu sannan ya sanar mata da abin da ya faru a taƙaice. Sosai ta farin cikin dawowa Araf, don ci ta ma kamar ita ce ta bi shi kawai su je can ne. Shi ɗin ma haka. Kawai dan dai ba yadda zai yi ne, a dole za ta zauna. Daga nan sai komai ya daidaita. School ma da suka yi resuming, sai dai ta yi haƙuri zuwa lokacin da komai zai tabbata. Ya riga ya tsara ya shirya musu daɗin rayuwa mai cike da soyayya da shiga rai. Babu wata tantama ko shakku, ya riga ya san ya gama faɗawa kogin santa, lokaci kawai yake jira da zai tabbatar mata da hakan. A nan ne zai sanar da ita abin da bata taɓa sani ba da duk wani abin da ya shafi zamanta tun daga ranar farko a gidansu. Ko ma a ce tun ranar da ya fara ɗora idonsa a kanta. Da ƙyar ya kice tafi yana ji kamar su dawwama haka. Sai dai dole ne ya ƙarasa abin da ya fara. Abin da ya katse shi ya daƙile shi tsawon wasu shekaru, ya hana masa jin daɗi da kwanciyar hankali, komai ya zo ƙarshe da izinin Allah. Sai kuma shirin ginin kyakkyawar rayuwar da shi da 'yan uwansa baki ɗaya. Ko da ya isa gida, dukkansu suna zaune a falon. Baba Ladin gona ta tafi cikin gari ta dawo ta tarar da abin da ya faru. Murna ta yi ta yi har da ƙwalla. Ummi kuwa an samu ta koma bacci bayan Nabila ta goge mata jiki da gyara ta tsaf. Komai da ya san komai bai yi yunƙurin zuwa na ɗaukar ta ba saboda ya san tana buƙatar lokaci da 'yan uwanta, sai kawai ya gyara su. Amna ya shirya su ya saka su bacci, sannan ya samu surukin tsawa cikin sa wani abu. Bayan ya duba Ummi ya tabbatar komai ya ƙalau, don dama ya san hakan, shi ya sa ma ya bar su da ita samu lokaci, sannan ya haura. A gajiye yake tikis, dan ma wajen Maryam da ya tsaya ya dan huta kaɗan. Yana shiga jefar da kayan hannunsa, ya cire komai na jikinsa, ya yi saura daga shi sai singlet sai ƙaramin boxer, ya faɗa toilet. Kasalar yin wankan ma yake ji, don haka kawai ya saba mi abin da zai ya fito.
Ba zai ji daɗin barcin ba ne shi yasa. Ai kuwa ya daɗe a ciki yana zuba wa kansa ruwa, sai da ya ji bashi da wani sauran gajiya sannan ya fito. Kayansa marasa nauyi ya zura ya fito falon, da mamaki yake kallonsa a zaune yana duban hanyar. Sai da ya kalle shi sai ya ɗauke kai zai wuce kicin. "Arkel," ya ji muryar ya Nabila. Juyowa ya ganta a tsaye, ga dukkan alamu shigowarta kenan. Da baya da baya ya dawo ya tsaya daidai gabanta. "Ƙanina, magana za mu yi don Allah." "Maganar fa ko bari da safe?" Dan kallon ɓangaren da Arab yake zaune ta yi, ganin su yake kallo, ce, "Yanzu za mu yi, tun ɗazu muke jiran ka." Ɗaga kafaɗar sai ya samu waje ya zauna, zama ta yi a gefensa ta zauna, Arab kusa da ita. "Dawo nan." Tashi ya da kusa da ita shi ma, hannunsa ta kama ta saka a nata. Sannan ta shiga magana a hankali. Kusan raba dare suka yi suna hira da labarin bayan rabuwa. Tun Arkel na basarwa Arab har ya sake da shi bayan ya yi masa bayanin komai. Shi dai ya shiru da komai da yake shiryawa har zuwa ranar da ya tsara. Ranar ne za su ji komai da ya faru. Bangaren Hajiya Mama kuwa, ganin Alhaji Faruku shi yasa ta zari mayafinta ta shiga gidan su Maryam. Tsawon lokaci kenan rabanta ta shiga ko da zauren gidan ne sai yau. Da sauri Umma ta tarbe ta, ta shimfiɗa mata tabarma. Bata zauna ba, daga tsaye take tambayar Baba. Lokacin yana ciki yana sallah, ya ɗan makara bai samu jam'i ba. Ita kanta ta ruɗe take, ta sanar masa abin da yake faruwa. Takalminsa kawai ya saka suka fita yana bata baki. Suna fita sai ga Alhaji Faruku. Gida suka sa ta suka koma suka fita tare. Duk a hanya suke tunanin inda aka kai ta. Ashe Arkel ɗin duk wayoyinsu a kashe. Haka suka karaci yawon su. Baba ya ce su je gidan Alhaji Faruku, ya ce sam ba za a yi haka ba. Shi da yake ya san komai, ya san halinta, shi yasa ya kafe a kan su koma gida. Kawai idan gari ya waye sai su tuntuɓi Alhajin su Arkel ɗin su ji. Haka suka haƙura suka dawo gida. Hajiya Mama sai kuka su take tana tsine tsine. Zainab da Rauda ma kukan suke, sai dai Zainab na ji a ranta tabbas wani gagarumin abin ta idan ta san halin uwarta, ta daɗe tana abin da take so. Tashin hankalin da ba a sa maka rana shi ake kiran wannan. Cikin tsananin mamaki Hajiya mai riƙe kallon Sambo da Asase a cikin wajen, duk sun yi wujiga wujiga, alamun sun sha wahala. Babban dalilin da ya sa kenan ta kasa samun ɗaya daga cikinsu. Bata sake tsorata ba sai lokacin da ta ga mutumin da ta saka kawo takarda. A nan ne ta sake tabbatar wa kanta ta ƙare. Ihu da kuka ta hauyi a wajen, sai da suka tsawatar mata da barazana sannan ta haƙura ta shiru. Duk ta tuje ɗaurin kanta sai kanta ya bayyana kamar hammatar ɗan iska. Irin gashin nan ne da ita mai kamar na yara marasa gashi, ga taurin masifa, ya sha wani abin kitso babu kyan gani. Tana nan tana kallon hanya a tunaninta za su zazzo, har dare ya fara yi shiru babu kowa. Haka aka tattara ta aka zuba a bayan sel. Ƙaramin ɗaki ne mai yar ƙaramar window daga can sama, ga banɗaki irin pit ɗin nan a ciki da yake buso uban wari da ɗoyi. Kamar za ta yi amai haka ta dinga ji. Haka ta takure kanta tana kallon mata biyun da ke ta faɗa a ciki, an kawo su sun ci wa wata mata kuɗi. Yadda ta ga rana haka ta ga dare. Ga uban saure kamar ruwan su ake yi. Bata taɓa ganin masifa irin wannan ba. Gaba ɗaya jikinta ya yi tsami, ga wani irin hamami da yake tashi, abin ba a cewa komai. Sanda gari ya waye ne aka fitar da su, ana jiran DPO ya zo. Asase da Sambo sun ƙi yarda ma su haɗa ido da ita. Gashi babu abin da ta yi musu, ganin tana tsoro. Duk da haka tana nan akan bakanta, dole ta ɗau fansa, ba za ta taɓa ƙyale Arkel ba, don ba ƙaramin shammatar ta yi ba har ya iya kai mata aiki haka. Bayan ta samu tabbacin babu abin da zai iya karya abin da ta ƙulla, haka dai take ta sake saken yadda za ta yi ta kwashe su yi a ciki. Dukansu babu wanda ya yi isasshen barci, gashi babu ba su ma kwanta da wuri ba. Haka Ummi take ta wani irin abu kamar za ta mutu, nishi ne mai cike da firgitarwa. Magungunan ta ta sha sannan aka kira Nurse Latifa ta zo ta yi mata allurar barci. Ko da ta tashi jikinta da sauƙi, tana kallon kowa tana jin su. Asibitin suka shirya suka mai ita kafin zuwa malam, saboda jin za su fara idan kowa har tafiya sai an fara koya mata da farko, don babu abin da za ta iya, duk da komai nata ya dawo yana aiki yadda ya kamata, amma shekara 5 ba kwana 5 ba ne. Arkel bai bi su ba, yana zaune a gida bayan ya amsa kiran Alhaji Faruku da suka ce su zo gida su same shi. Ya riga ya san kwanan zancen, sai yanzu yana jiran su. Fatansa ɗaya, kar a zo da babban Maryam ya nemi wata alfarma ba zai iya ƙi ba. Tare kuwa suka zo, da sauri ya fito ya shiga da su, suna zama sai ga motar Baba ta shigo. Curtains ɗin falon ya buɗe ya hango shi sanda direba ɗinsa ke gyara parking ɗin. Ajiyar zuciya sauke aje musu ruwa da lemo. Alhaji na ganin sa ya karɓe su hannu biyu biyu, aka gaisa a mutunci, dan dama Ba haɗuwa suka taɓa yi ba sai ranar. Akel dai na gefensa a ƙasa kansa ƙasa. Baba ne ya sako maganar da sauri Alhaji ya kalli Akel dan bai san komai a kai ba. Faɗa ya hau shi da shi ta inda yake shiga ba ta nake fita ba, sai da Alhaji Faruk ya sa baki sannan ya shiru yana ƙoƙarin danne abin da yake taso masa tun yana can. Dorewa kawai yake amma ba shi da wani kuzari, kamar zai zazzaɓi haka ya ji, sai dauriya kawai irin ta maza, don ita mace ce take ji abin da yake ji dole ta kwanta. Tashi suka yi gaba ɗaya suka nufi station ɗin, har lokacin Baba na jin kamar ba a duniyar ma yake ba baki ɗaya. Lokacin da suka je an gama shigar da case ɗin komai, an ɗau report ɗin su Hajiya Meron da su Asase da suka karyata duk abin da ake bin su. Ganin haka yasa DPO ya tattara case ɗin gaba ɗaya ya aika su kotu, sannan ya ba da belin Hajiya Meron a zuwan sai ranar da za a zauna, amma da sharaɗin idan suka bar ta gudu to fa dole a cikin su uku nan dole ɗaya za a kama a cikin su. Su Asase kuwa aka ci gaba aka tsere su har zuwa ranar. Godiya su Baba suka yi sannan suka tafi. Hajiya Mairo saboda tsabar bacin rai ta kasa ko magana don bata taba ganin wulakanci irin wannan ba. Har suka zo gida babu wanda ya ce komai, shi kansa Alhajin ya kasa mata magana, gashi abin da yake ji a jikinsa na ƙara tasiri sosai. Haka dai ya daure ya cire ɗakinsa ya kwanta. Kafin wani lokaci zazzaɓi mai ƙarfi ya rufe shi, karkarwa kawai yake, ya rasa inda zai tsoma ransa ya ji daɗi. Ya Nabila ta shigo ɗakin jin an ce ya dawo, ta tarar da shi aka. Da gudu ta fita ta kira wasu suka yi saurin kiran doctor ta duba shi. Duk abin da Hajiya Mairo ta kulle kanta a ɗaki ba ta san me ke faruwa ba. Arkel kuwa yana sauke su ya juya don ba zai iya zama a gidansa a lokacin ba. Tsaro sosai ya saka don ba zai taɓa yarda Hajiya Mairo ta kubuce musu ba sai ta fuskanci hukunci mai tsanani, sannan ne ya san ya cika ɗan haƙƙi halak kuma mai kishin iyayensa. Magunguna da allurai aka bashi har da na bacci, sannan ya samu ya bacci. Arab da ke kansa tsaye yana kallon su cike da tausayawa. Hannunsa ya Nabila ta kama suka fita tana ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Shirye-shiryen ɗaukar Ummi suka ɗaga daga gidan ya Nabila saboda zuwan malamin don ya samu damar aiwatar da abin da zai aiwatar. Duk da ya ce gidan ma dole me a yi aiki a kansa, amma ya fi so su ɗauke ta daga gidan baki ɗaya, hakan zai sauƙaƙa musu aikin. Hakan kuwa aka yi a dan ranar suka ɗauke ta ba tare da sanin kowa ba suka tafi da ita. Bayan tafiyar su Alhaji ya farfada a firgice yana ƙwallawa kiran Ummi. Hajiya Mira take tunanin yana bayan ta tana jin abin da yake ta sake tsurewa. Gashi lambar malamin ta san bata tafiya, not reachable. Gashi Arkel ya saka tsaro, wasu manyan maza ne masu siffar samudawa ke gadin gidan gaba ɗaya. Da kakkiyar shadda light brown ya saka, ya kafa hula da mangan, sai sheƙi da ƙyalli take. Agogon hannunsa na kamfanin Apple yayi kyau ainin. So yake ya je ya ɗauko Maryam dan ya ji fa ba zai iya haƙura ba har zuwa yadda aka ce, gwara kawai ta dawo daga kusa da shi kafin ranar da za a zauna. Duk wasu shaidu da hujjoji ya gama haɗa su waje ɗaya ya damƙa wa Barista Nasir yana jiran ranar. A jikin motarsa ya tarar da Arab yana jiransa, yana buɗe motar shi ma ya buɗe ya shiga. Yau dai dole na ga matarmu, na san dai wallahi can zaka. Haka na ce maka, wajen abokina zani. Aboki? Haba malam, na fa san ka, wani aboki ne kake da shi? To zama zan yi a yadda ka san ni kenan. Eh to kusan haka ne ai. To ba haka nake ba, na canza sosai fiye da yadda kake zato. Tabbas na gani kuwa, ga babban canji nan na gani, shi yasa nake so na ga wadda ta sace ma ƙanina zuciya. Har ta sa ya zama haka. Da sauri Akar ya kalle shi. Ni fa ba ƙaninka ba ne, girman mintunan awa ka bani ne wai? Haba Mr. Man, gyara maganar ka, ko sakan nawa ne dai na girme ka yaro a wajena sai kai ai. Dariya Arab ya sake har da buga kujera. Da haka suka karasa ƙofar gidan Anti Maryam, da sauri Arab ya balle murfin motar ya fito yana gyara jikinsa. Bari naga ko za ta gane ka, ko za ta rungume ni a matsayin kai lover biyu. Dariya saka Arkele ya saurin fitowa yana hararsa. Wallahi kar ma ka fara, ka ji na rantse maka matata matata ce. Matar mu dai, point of correction. Ka ji dai. Buɗe gareji ɗin akai, hakan ya sa Arkel yin shiru yana kallonta. Ƙoƙarin daidaita kanta take ganin su su biyu babu shi ɗaya abin da ya bambanta su. Sai ta kasa ƙarasawa, ta tsaya tana kallon su, ta kalli wannan ta kalli wannan, ta rasa me za ta yi kuma. Taho mana matar, Arab ya ce yana cin serious kamar gaske. A rana Alkel ya sakar maka, hakan ya saurin bata satar amsa don ta san babu yadda za a Alkel ya ce mata matar. Buɗe mata hannu yayi alamun ta taho gare shi, da sauri Arab ma ya buɗe yana Sake kanne idonsa. Ganin haka ya sa Arkel ƙarasawa ya rungume kayansa tsam a jikinsa. Baki buɗe Arab ya saki yana kallon ikon Allah. Lallai ma gayan nan ya bala'in raina masa hankali, wato dan ya ji haushi ya aikata hakan kenan. Ai kuwa ya shaƙu sosai. As Maryam ta sa dariya har da ƙwalla ta ganin yadda Arab ɗin ke ta rufe hannu ɗaya buɗe alamun kamar abu yake nema. Ƙarasowa yayi suka gaisa yana dariya kansa shi ma. Farin ciki ne ke shigarsa ganin yadda rayuwar ɗan uwansa ta ji canji gaba ɗaya. Haɗe hannu kawai yayi yana imagining kansa a condition ɗin. Lallai dole ya yi aure da komai ya lafa don ba zai juri kallonsa suna soyewa yana gefe ba. Arkel kenan. A hankali ya raɗa mata, "Tafiya za mu yi fa." Da sauri ta ɗago tana kallonsa. "Malama, don't pretend, ke ma so kike ki tafi, na gane ai, ni na ce maka? Ko baki faɗa ba na sani, Allah ni ban ce ba, kin faɗa mana ta zuciyarki, you know I can read through your mind." Dariya ta yi, "To ku shiga ku yi ma Anti Maryam sallama dan bata ma san tafiya za mu ba." "To shikenan, ba shiga sai ki faɗa mata sai mu shigo." Okay. Komawa ya Arab ya haɗe hannu ana waya da Mustapha. Taɓe baki yayi ganin ya nufo shi, yayi wa Mustapha sallama sannan ya kalle shi. "Ka gama soyayyar ne, Mr. Lover?" "Ina fa," ya ce da shi. Dariya ya yi masa sosai yana kallon sa. A tare suka shiga ciki gurin Anti Maryam suka gaishe ta. Suka gaishe ta, da ƙyar ma ta iya gane su. Ɗaki Anti Maryam ta shiga ta shirƙoƙo shirgin Maryam gaba ɗaya ta fito mata da su. Kayanta ta kai mota sannan ta karɓo yaranta ta dawo da su ciki suka tafi gidan ya Nabila suka nufa. Arab ɗin dai sai tsokanar su yake kamar a ta aikin dariya, Arkel kuwa ji yake kamar ya mazge shi ya huta. Haka dai ya daure suka ƙarasa. Maryam bata san Ummi na gidan ba sai da suka shiga ciki ta ganta. Idan ta biyu tana zaune akan wheelchair. Da gudu da gudu ta ƙarasa ta zube a gabanta, farin ciki kwance a fuskarta. Kuka ne ya taso mata cike da tausayin baiwar Allah, sai ta durƙusa a wajen ta saki kuka a hankali. Kukan Ummi ta saka ita ma ta miƙa mata hannu alamun ta zo gare ta. Hannun da ta miƙa mata a hankali ta furta, "Daina kuka 'yar albarka, alhamdulillah na samu sauƙi. Ummi, alhamdulillah." Kallon kowa ta yi na falo, idan ta ya sauke akan Arkel, ido ɗaya ya kanne ya girgiza mata kai alamun ta yi shiru. Ta yi ƙasa da kanta tana murmushi. Ya Nabila ce ta ɗago ta sannan suka shiga ciki. Ɗakin ta kalla sannan ta dawo ta taura Ummi ta kai ta. Fitowa ta yi ta kwashi sauran kayan. Da sauri Arkel ya tsaye da ita. "Tafiya za mu yi fa." "To ku tafi man, wa na riƙe?" "My wife mana, na ga kin shige da ita, a nan za ta kwana ai. Ku je kawai, sai da safe." "Ina? To mu je ko?" Arab ya ce yana kunshe dariyarsa. Ki ya wurga masa yana kallon ya Nabila. "Ka je, ni gaskiya ba tafiya zan yi ba." "To shikenan, ga BQ nan sai ka je ka kwana. Ƙanina, ka gaida gida." "Gida ya ji, sai da safe." Madaidaita fuska Arkel ya duk suka sa dariya. Haushi ne ya kama shi ya kicin kicin da fuska. "Please ki ce mata ta fito mu tafi tare." "Allah ka zama mara kunya, saboda tsabar rashin kunya. Ni ba cewa na yi zan riƙe ta ba. Magana kawai na shiga zami, sai ka zauna ka jira mu gama." Sosa kansa ya kunya duk ta kama shi, amma sai ya basar ya zauna gaban Arab. Ta taka tana kallon sa. "Har yanzu ka kasa fuskantar ta? Ya kamata a yi magana da ita." Take a nurin fuskarsa ya ɗauke. "Tsoro nake wallahi." "Kar ki manta laifi ne mai girma. Ka yarda abin da kake tunani ba haka ba ne insha Allah." "Kar ka damu, ka zo gobe da safe na san me za a yi shikenan. Allah ya sa mu ji alkhairi insha Allah." Wani irin kallo yake binta da shi kamar ya ga wata sabuwar halitta, duk ta gama tsorata da yanayinsa. Kasa ƙarasawa kusa da shi ta yi, ya tashi yana kallon ta. "Alhaji na," ta faɗa a ɗan tsorace da son tabbatarwa kanta abin da take tunani. "Ina Aisha?" "Na'am?" Ta zaro ido. "Ina Aisha? Me kike a nan? Wa ya baki izinin shigowa ɗakina? Ba miki ta gangara ahalina ba?" Alhaji daka mata tsawa yayi, ja da baya da baya ta hawi kanta da sauri ya riƙe ta. "Muguwa bakar azzaluma, yau sai na ga bayan ki wallahi." Rikon da ya yi mata ba ƙarami ba ne, gaba ɗaya idon ta ya fito waje, ta kasa magana. Babu wanda ya san me yake faruwa, gaba ɗaya ya haukace mata. Babu wanda zai iya ƙyale ta tafi. Wani irin naushi ya kai mata a fuska, tuni bakinta ya fara jini. Gefe wurgar da ita cikin jini ya fito daga ɗakin yana kwala kiran Ummi.
Baba ce ta firo sar yayi wajen ta, "Ina Aisha? Me ya same ta? Tana ina?" "Alhamdulillahi, Allah shine abun godiya. Mudda ka dawo hayyacinka kenan." "Baba, ina take? Ina sauran yaran? Na ji gidan shiru, me yake faruwa?" Buɗe ƙofar da aka yi ne ya sa su duka kallon ƙofar. Arab ne gaba, sai Arkel na bin sa, Maryam a kusa da shi. Da sauri Alhaji ya tsarasa yana kiran, yana tambayar inda Ummi take. Kallon juna suka yi a tare cikin tsananin mamaki, aka rasa wanda zai yi magana. "Ba ku ji bane wai ina take? Me yake faruwa ne da ba za ku amsa min ba?" "Tana gidan ya Nabila," Alkel ya bashi amsa. Da sauri yayi hanyar waje, binsa suka yi. Maryam dai sai ta silale ta haye sama tana mamakin al'amarin. Yana fita yi wa direba magana ya fita da motar. Ko ta kansu bai bi ba da suke ta magana, ya ce da direba su tafi kuma ya yi sauri. Ba su yi yunƙurin bin shi ba, don dukkansu wannan shine abun da suka daɗe suna nema, ranar da suka daɗe suna jira kenan. Ciki suka koma, Alkel ya yi sama ya bar Malam Arab yana cizon yatsa. Gaba ɗaya fuskar ta ta haye suntum da ita kamar wadda aka yi mata shegen duka. Da ƙyar take fitar da numfashin wahala. A hankali ta rarrafa bayan gidan ya yi tsit, ta koma ɗakin ta murza masa mukulli. Ba ƙaramin wuya ta sha ba, ita kaɗai ta dinga juyi saboda azabar da take ji a bakinta. Iyakar tunaninta ba ta taɓa kawowa rayuwa za ta juya mata haka ba. Jirgin sassafe suka hau saboda haka, saboda wuri ko tashi bata yi ba suka fita. Ko da ta tashi babu alamar su. Gyare-gyare ta yi da taimakon Sadiya mai aiki suka haɗa breakfast, sannan ta koma sama don yin wanka. Direct suna ɗauko su gidan ya Nabila suka koma. Alhaji na nan tun asuba ya sake komawa don a daren Nabila ta sanar da shi komai da yake faruwa. Kamar ya kuka haka ya dinga la'antar Mero saboda ba ƙaramin zaluntar shi ta yi ba da shi da iyalansa. Shi yasa ya ƙudura aniyar ransa tilas ya shiga shi ma ya saka ta a kwatankwacin rayuwar ta jefa su. Addu'o'i da magunguna haɗa turaren hayaƙi haka duk ya zo da su. A ranar aka fara yi mata komai, ai kuwa ta ga sauyi sosai don maganar ta ma ta sake fitowa, kuma ba laifi ta ji daɗin jikinta sosai har tana ƙoƙarin tashi da taimakon masu ɗaga ta, sai dai tafiyar ce sai a hankali. Zuwan malam ya sake warware abubuwa da yawa. Ana sauran kwana 2 za a koma kotu, asirin da Hajiya Mairo ta yi ya gama warwarewa tsab, babu wani abu da ya yi saura. Suna ta murna da farin ciki, duk sun taru ana mai da magana. Arif ya fi kowa murna, ya rasa inda zai sa kansa don tsantsar farin ciki da yake. Gida ya koma ya ɗauko Maryama don ita dama. Yana shiga gidan ya ji kamar ihu a ɗakin Hajiya Mairo. Babu wanda ya san takunkumin da ya sa mata har na fitowa ne, illa kawai a tura mata abinci. Hajiya Mama da ta zo hana ta shiga gidan aka yi haka ta ƙaraci zage-zagenta da tsine-tsinenta ta haƙuri ta tafi. Shi yasa babu wanda ya damu da halin da take ciki. Maryam kam dama ba wani sakowa take ba idan ba ko sai ta yi zamanta a sama. Hakan ya sake ba a sa halin da take ciki ba. Yana buɗe ƙofar yayi saurin ja da baya ganin ta jewo babban glass. Allah ya taimake ba ta same shi ba. Ɗakin yake bi da kallo ganin komai ya hargitse, duk wani abun fashewa ta fasa shi tas. Kayayyakinta duk ta yayyaga su, gefe kwanukan da aka kawo mata abinci ne burjik, wasu tashi wasu kuma ba a taɓa. Magunguna da yaji tana yi ne sake tsorata shi. Babu abin da take sai maganganun hauka tana yi tana jan gashin kanta kamar za ta tsinke shi. Ƙofar ya maida ya rufe, tana jingina a jikin wani irin tashin hankali na ratsa shi. Da sauri ya haura saman. Maryam na kwance rigingine tana duba wayar ta shiga. Hannunta ya kama ba tare da ya ce komai ba. Kayan jikinta ta kalla, doguwar riga ce sai dai babu dan kwali a kanta. Hakan ya sake gashin kanta bayyana. "Bari na rufe kaina," ta ce ganin da gaske bai ma lura ba. Sakinta ya ta saka hula sannan suka fito. Ɗakin ya buɗe yana nuna mata, "Kalli kiga." Da sauri ta ja baya tana zare idonta. "Is she okay?" Girgiza kanta ta yi, ƙwalla na ƙoƙarin zubo mata. Hannunsa ta ji a saman fuskar ta ya sosa yana goge mata. "Kar ki kuskura ki zubar mata da hawaye. Bata cancanci tausayin mu ba. Allah ma ya nuna ikonsa Maryam. Wannan matar ta daɗe tana cutar da mu sau ɗaya ba ta taɓa tunanin wannan ranar ba. Na gode Allah da ya kawo komai cikin sauƙi, duk abin da ya shuka dama shi zai girbe. Amma shh, don't say a word. Mu je kawai, I'm hungry ma. Me kika shirya mu? Come on, don't tell me kin ji tausayinta." "Allah na ji, wasa kike." Hannunta ya kama suka haura saman, sai da ya fara rage kayan jikinsa sannan ya ɗauki waya ya kira Zainab. Ce mata yi kawai ta zo. Ya kashe ya kira su ya Nabila ya sanar musu. Abincin da take jera musu ya kalla, shinkafa. Shi fa yau ya yadda yake jinsa so happy, abincin ma ba zai shiga ba.
Kallon ƙasa-ƙasa yake yi mata, tana gama jerawa ya damƙo hannunta. Bismillah, ta ce tana nuna masa kayan. Yunwa ta tafi wallahi. Shagwaɓe fuska ta, kai fa kace yunwa kake ji. Na ƙoshi. To ai kin ga, zo ki ji. Maƙe kafaɗa ce tana dariya dan sarai ta gano wayansa. Hannu biyu ya haɗo ta alamar roƙo. Wata kujerar ta koma ta zauna tana haɗe hannuwanta tsam. Ya taso ya dawo, za ta tashi ya saurin riƙo ta yana dariya. Mu je mu yi hira. To na fasa abin da na yi niyya. Inna lillahi. Me? Ko kar na fasa ne? Da sauri ta rufe bakinta. Ni wallahi ban ce ba. To ni na ce. Tashi ya zaune yana duba wayarsa. Kiran Zainab ne, bai ɗaga ba, kawai ya kama hannunta suka wuce other room. Sai da ya gyara jikinsa ya canza kaya sannan ya fito. Zainab na zaune tana ta kuka bayan ta leƙa ta ga halin da Hajiya Mira take ciki, ba ta iya zama sai kuka take ta yi. Kin duba ta? Daga kanta sai me kike ganin za a yi? Ko za ki kira can gidan ne? Ya faɗa kamar bai damu ba. Wai Hajiya Mama, ta faɗa cikin murya kuka. Su na faɗa musu a waya, suna waje, an hana su shigowa. Okay to. Tashi yayi hannunsa zube cikin aljihunsa, kamshin turarensa ɗaya barbar mata. Ta shaƙa ta lumshe hancinta. Yana fita Hajiya Mama ta yi saurin saukowa daga mota. Kuka take sosai. Alhaji Faruku na gefenta ya haɗe hannu. Nauyi da kunyar yaron yake ji don ya san ba ƙaramin dauriya yake ba. Ba dan da alaƙa ba ma babu yadda za a yi haka. To ya san alaƙar Maryam suke ci. Buɗe musu aka yi suka shiga ciki suka tsaitsaya. Da ƙyar suka fito da aka saka ta a mota bayan ɗaura mata hannu da ƙafa da ƙyar. Suna kuka suka tafi da ita. Ajiyar zuciya Alkel ya sauke yana juyawa suka ido biyu da Arab. Bai san yana wajen ba sai da ya gan shi, yanayin fuskarsa kaɗai zai kalla kansa akwai wani abu da yake ji. Shi ɗin ma hakan ce. Dannewa kawai yake yana nuna ba komai. Ciki ciki suka koma. Daga suka fita zuwa wajen Barista Nasir, shi dai suka gama da shi sannan ya samu ya bi kiran Hafiz. Bayan sun gama magana ne ya kashe wayar suka koma gida wajen ya Nabila. Washe gari Hafiz ya tattaro ya dawo, amma sam inna ta ce ita da Kano sai ko gawarta. Yana zuwa suka haɗa wuri da Salat suka haɗu. Yana nuna masa aikin da zai yi a Arkel Poultry Farm. Cike da farin ciki ya fara aikin cikin kwanciyar hankali. Gaba ɗaya sun hallara a babban falon gidan. Ummi ta warware sosai har tana takawa abinta. Babban taro aka shirya saboda kowa ya faɗi ainihin abin da ya faru. Maryam da Nabila an kwallas suka yi ɗan ubansu, shi kuwa Arkel da Arab Gezna suka saka mai masifar kyau. Suna zaune ana hira kafin fitowar Ummi da Alhaji. Lokaci zuwa lokaci Arab na duba saƙon Lubna yana murmushi. Haka Ummi ta fito cikin shiga ta alfarma kayan su. Haka Ummi ta fito cikin alkarma, kayan su iri ɗaya da Alhaji, kusan kalar ma iri ɗaya ce. Babban mai hoton da aka ɗauko a Hit Sufi ne ya fara aikinsa cikin ƙwarewa da iyawa. Sai da aka fara buɗe taro da addu'a sannan aka fara komai cikin ilimi da wayewa. Yadda cikin take hautsinewa ne ya hana ta sukuni. Wani irin tashin zuciya irin mai tukukun nan ne ke taso mata. Arkel da ke gefe yana lura da ita. Ganin ta tashi da sauri ta bar wajen ya sa ya bi ta da sauri, da ido suka bi shi dukkansu. Ya Nabila dama tuntun take hasashen wani abu game da yadda ta ga sauye-sauye a tattare da Maryam ɗin, ya sa ta sake saka ranta abin da take tunani. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu jakata da lissafin shirin, sai kuma a shiri na gaba idan mai duka ya kai mu.